Yaron mai suna Abdulmalik Arhalli Abubakar ɗa ne ga babban darakta na ma'aikatar ilimi na ƙananan makarantun firamare na jihar Damagaram, kuma ya bar gida ne tun ranar Laraba 21 ga watan nan da muke ciki da misalin ƙarfe 6 na yammaci. Mahaifan yaron suna cikin neman shi ne sai wata lamba ta tuntuɓi mahaifin shi, inda aka buƙaci da ya ba da zunzurutun kuɗi har sefa miliyan 60 kafin a bayar da wannan yaron. Ganin haka ne ya sanya cibiyar jami'an tsaron 'yan sandan feji ta birnin Damagaram ta dukufa ka'in da na'in wajen neman wannan yaron. Kuma da taimakon babbar ma'aikatar jami'an tsaron 'yan sandan feji da ke a babban birnin Yamai ne aka yi amfani da waɗansu na'urori domin gano waɗanda suka yi garkuwa da yaron. Bayan da suka gano cewa an yi rajistar layin da aka yi kiran mahaifin yaron da sunan wata mata, wanda daga bisani kuma suka yi nasarar cafke ta. Kuma bayan amsa dogayen tambayoyi daga jami'an tsaron 'yan sandan feji na birnin Damagaram ne sai matar ta tabbatar da faruwar wannan lamari. Inda daga ƙarshe ma dai matar ta tabbatar da cewa yaron yana unguwar Kanya Malam Gaja ta birnin Damagaram, inda wani mutum ke ci gaba da tsare shi. Daga ƙarshe dai cibiyar jami'an tsaron 'yan sandan feji ta yi nasarar kuɓutar da wannan matashi mai kimanin shekaru 9 da haihuwa. To ko yaya mahaifin yaron ya ji game da nasarar ceto da wannan yaron da jami'an tsaron 'yan sandan suka yi?
Lokacin da aka kama Malik, kamar ma bisu nan police ba wanda yake ganin su, amma su suna cikin terrain suna ta aiki. Har yau Allah ya sa juste an kare sallar Juma'a wajen ƙarfe 1 zuwa 1:30 suka je suka same shi, kuma waɗannan mutane duka suka sa su a hannu. Don wannan godiya ce, kuma jin daɗi na guda kuma da mutane duka da suka gamu, puisque a nan jihar Damagaram wannan yaro Malik kamar na kowa ne, kamar ba yaro na ne ba. Don shi ne ya sa lalle Malik ya yi kwana 2 bai nan, amma abun da ya sa kamar ya ci kadan gurbin shi kadan, wannan taimako da kowa da kowa ya kawo nan Zinder da Agadez da Tahoua da Dosso da Niamey, ko ina. En tout cas uwayenmu wanda suke Turai duka, en tout cas kowa sallah yake ta yi, kowa sallah yake ta yi, har yau Allah ya sa.
Jin labarin ceto da wannan matashi ya sanya tuni gidan su yaron ya cika da 'yan uwa da abokanan arziki, inda suke ci gaba da taya iyayen shi murna.
A kwana 2 idonmu bai ruhu ba. Mun ga bakin ciki, amma gaskiya grâce à la police judiciaire, Dieu merci. Merci beaucoup, merci beaucoup. Vive, vive la police judiciaire.
Muna godiya, fata muke Allah ya kare gaba. Kuma waɗanda suka shiga wannan hali na wannan aikata aika-aika, Ubangiji Allah ya shirye su. Allah ya shirya su cikin sunnar Manzo sallallahu alaihi wasallama.
Mun gode ma Allah, wallahi mun gode ma Allah, mun gode ma al'umma kuma duka. Duk wanda ya taimaka mun gode mishi.
Yau mun yi murna, mun yi farin ciki, mun ji daɗi, mun gode ma Ubangiji da ya gwada mana wannan rana da muka samu ɗanmu. Mun gode ma Ubangiji, mun gode ma jama'a da ta yi soutenir in mu a yau kin wannan. Ta yi soutenir in mu par tous les côtés, ta yi soutenir in mu a bisa kowane plan. Jama'a mun gode musu, mun gode ma kowa da kowa.
A nashi waje, Arhalli Abubakar, mahaifin wannan yaro mai suna Abdulmalik, ya yi kira ga al'umma na su ci gaba da bayar da goyon baya ga jami'an tsaro, ganin yadda suke hana idanunsu barci duk don ganin sun kare al'umma da kuma dukiyoyinsu.
Don kiran da zani, en tout cas mu kawo ma tallafi ga polisanmu saboda su samu iri waɗanga abubuwa su ci su zanka ciwo kansu. Don vraiment godiya ce kawai zani yi ma mutane.
Wannan lamari na garkuwa ko kuma na kidnapping ana iya cewa kusan shine na farko a nan jihar Damagaram. Sai dai tabbas ya zama wajibi a jinjinawa jami'an tsaron 'yan sanda masu bincike da ake kira da suna police judiciaire ko kuma PJ a taƙaice. Don kuwa a tsawon kwanaki 2 da batan wannan yaro sun yi iyaka nasu ƙoƙari tare da nuna ƙwarewa, inda daga ƙarshe dai suka yi nasarar ceto wannan yaron.